Muna roƙon ga mahukunta da su duba wannan hanya tamu, a yi mana wannan aikin, saboda muna shan wahala, musamman in aka ce damuna ta yi. Za ka ga masu mashina cikin unguwoyi suke yanke suke shiga, har ta kai ta kawo irin waɗannan masu hannu da shuni suna rufe geta-getansu. Sannan akwai masu adaidaita sahu, in aka ce ba damuna ba ce, in ka je bakin North za ka iya samun adaidaita sahu 30, amma in aka ce damuna ta fara, guda ɗaya da ƙyar yake shigowa cikin unguwar nan.
Duk wanda yake cikin wannan unguwa, matuƙar aka ce an yi ruwa, to fa ya shiga halin ni'yasu. Imma na ciki ne zai fita, imma na waje ne zai shigo. Kiranmu ga mahukunta, musamman mai girma gwamna, yanda ya damalmala Kano da ayyukan alkhairi, ya dubi Allah, ya dubi girman manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda mun san masoyin Muhammadu Rasulullahi ne sallallahu alaihi wasallama, ya zo ya mana wannan aiki.
Sunana Umar Umar DO, wanda aka fi sani da Alhajiji. Ina nan unguwar Farar Hula, kusa da kasuwar Daɗin Kowa. Ni ne wanda Allah ya zaɓa, al'ummar wannan unguwa suka zaɓa a matsayin ciyaman na wannan kwamitin. Wannan kwamiti ne na ƙoƙarin ya za a yi mu samar da gyaran hanyar nan tun daga katangar North West har abin da ya shigo unguwar Farar Hula. To, maƙasudin wannan taron, mun kira al'umma don mu shaida musu maƙasudin wannan kira da muka yi musu. Wannan kwamiti yana kira ga duk wanda yake da wata dama da ko gudunmawa wadda zai bamu akan yadda za a yi nasarar gyaran wannan hanya. Ƙofar mu a buɗe take da Allah ya bamu gudunmawa, ko da aljihunsa, ko da shawararsa, ko da lokacinsa. Mu kuma cikin ƙaddarawar Ubangiji, in Allah ya yarda, duk inda ake zuwa za mu ɗau ƙafa ƙafa za mu je. In abu ne wanda ya danganci rubutu za mu yi, in abu ne wanda za mu je mu yi roƙo za mu yi. Muke roƙon al'umma da a bamu wannan gudunmawar. Wannan baya hana inda wasu wanda suke wani shiri, ba mun hana su yin shirin su ba ne ba. Fatan mu dai nasarar wannan hanyar ta samu baki ɗaya. A baya akwai labari ya ishe mu an yi, amma kuma ana bi, ana bi, ana bi, abin kamar ya zama me ake cewa ne Hausawa suke cewa kamar shuka dusa ake yi. Muna roƙon ga mahukunta da su duba wannan hanya tamu, a yi mana wannan aikin, saboda muna shan wahala, musamman in aka ce damuna ta yi. Mafi yawanci wanda Allah ya yassare wa abin hawa, za ka ga masu mashina cikin unguwoyi suke yanke suke shiga, har ta kai ta kawo irin waɗannan masu hannu da shuni suna rufe geta-getansu. Wataran za ka je sai ka tunkari shiga layi, sai ka tarar da an sa gate an rufe ta. Sannan akwai masu adaidaita sahu, in aka ce ba damuna ba ce, in ka je bakin North za ka iya samun adaidaita sahu 30, amma in aka ce damuna ta fara, guda ɗaya da ƙyar yake shigowa cikin unguwar nan. In ka tafi can, in ka wuce makarantar Wusasa, wataran abin ban haushi, za ka ga mata yadda suke sauka suke shiga cikin ruwa suke tuɓe takalmansu. Wannan abin takaici ne. Muna roƙon ga mahukunta da su duba wannan hanyar, da Allah a zo a yi mana ita.
Mai magana Hizbullahi Sani Bala, mazaunin wannan unguwa mai albarka ta Farar Hula. Kan issue ne na hanya wadda ta fara tun daga farkon katanga, inda muke kira wajen gidan ruwan Dish, ta shigo har ta zo Farar Hula filin maƙabarta. Duk wanda yake cikin wannan unguwa, matuƙar aka ce an yi ruwa, to fa ya shiga halin ni'yasu. Imma na ciki ne zai fita, imma na waje ne zai shigo. Musamman mata da ƙananan yara, dalilin wannan rashin titi mata da yawa sun rasa rayukansu yayin kai su asibiti lokacin haihuwa. Mata da dama cikinsu ma ya zube yayin shige da fice da dai sauransu.
Menene kiran ku ga mahukunta akan wannan hanya taku?
Kiranmu ga mahukunta, musamman mai girma gwamna, yanda ya damalmala Kano da ayyukan alkhairi, ya dubi Allah, ya dubi girman manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda mun san masoyin Muhammadu Rasulullahi ne sallallahu alaihi wasallama, ya zo ya mana wannan aiki da taimakon Allah da taimakonsa.
Sunana Muhammad Ashiru Farar Hula, mai unguwar Farar Hula.
To, ga al'ummar ka sun taru suna nuna a fatan su ga gwamnati da kuma mahukunta kan a samar musu da wannan hanya. Shin me zaka ce game da wannan ƙoƙarin nasu na ma a haɗin dan yin tunanin yadda za a samar da wannan hanya?
To alhamdulillah rabbil alamin, Muna godiya ga Allah, muna godiya ga al'ummar unguwar farar hula da kewaye, domin a bisa irin gudunmawar da suka ɗauki shekaru da dama suna taimakawa unguwar farar hula da hanyar unguwar farar hula da kewayenta, domin akan lalacewar hanya suke yi da kuɗinsu da lokacinsu da jikinsu, suna ba da gudunmuwar ya za a yi al'umma su dinga tafiya. To amma wannan hanyoyin yanzu kuma abin ya gagare su, duk ƙoƙarinsu abin ya gagara, ya gagara, domin suna ta yi amma abin ya gagara. Ni ma tun ina ƙoƙarin zuwa guraren su ina gaya musu complain, abin har ya fara. To sai muka ga cewar a haɗu, al'umma suka ce to gwara a haɗu a zo a yi magana ga gwamnati, duk da an bibiye ta, an bibiye wasu hanyoyi. To ina jin mai girma gwamna ko abubuwan ne bai su je gare shi ba. To shine yanzu gaba ɗaya al'ummar unguwar farar hula da kewayenta suka taru domin dan mai girma gwamna ya duba al'amuran abin da halin al'ummarsa suke ciki akan rashin hanya, domin ko ni kaina da nake mai unguwa idan na to sai dai in nemi wani gurin in kewaye, domin hanyar ta ƙi biyuwa. Saboda wata rana za a zo mara lafiya cikin dare ka rasa yanda za a yi, rayuka sun mutu, an jekata, mata sun haihu akan hanya, akan rashin hanya, saboda bin lunguna da muke yi da saƙo akan nema musu ceton rashin lafiya. To saboda haka sai al'umma suka zo suka taru cewar ya za a yi, mai unguwa ya ce to ku zo a taro a kira 'yan jaridu su zo su ɗauka su nunawa, saboda duk hanyoyin da aka bi muna ganin kamar abin mai girma gwamna bai sani ba. Kuma gashi ina ƙoƙarin ayyuka, ba a taɓa gwamnan da yake da ayyuka, yake yin ayyuka na al'umma lungu da saƙo irin mai girma gwamna ba. To domin shi yasa mu ma muka ga cewar gwara mu zo mu ma mu yi taro mu a haska masa shi ma iga halin da al'ummar farar hula da kewayenta take ciki. Do Allah do Annabi ya kawo mana ɗauki, muna roƙonsa ya kawo mana ɗauki ga waɗanda duk suke da alhakin su kai wa gwamna, mai girma gwamna, wannan saƙo namu ije gare shi. Muna kuma gayyatarsa, muna maraba da zuwansa da izo iyo tattaki, izo iga hanyar abin halin da muke ciki. Do Allah ya taimaka mana, ya taimaka mana bayan Northwest University zuwa farar hula, farar hula Road. A baya mai martaba Sunusi Lamiɗo Sunusi sarkinmu mai adalci ya shigo, shi ma ya ga halin da ake ciki da ramukan da idin ga haurawa. Muna bayan makaranta mai daraja mai albarka, kuma a ce bayan makaranta mai albarka wannan saboda albarkata har wani sarki mai daraja da Nasarawa ka ɗauko ka bashi shugaban makarantar, to kuma a ce bayan makarantar kuma ana cikin wani ƙalubale. Mai girma gwamna, ka taimaka mana, ka tausaya mana, ka taimaka mana, ka tausaya mana. Muna nema Allah ka dafa mana, mai girma gwamna, da kai da makarrabanka, ku tausaya mana, ku taimaka mana dan alfarmar shugaba fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Yawa.